Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka ya uwa, hakika zamani ya kewayo kamar yadda ya saba. Shekara watanni guda 12 ne. Ga mu bisa ga huwa cewar Allah da yaddarsa a watan farko na shekarar musulunci, wato watan Almuharram. Wata mai albarka, wata mai daraja, ɗaya daga cikin watanni masu alfarma guda huɗu da Ubangiji subhanahu wata'ala ya girmama kuma ya umarce mu da mu kiyaye dokokinsa a cikinsu kiyayewa ta musamman. Imamu Muslim ya rawaito cikin sahihinsa da ingataccen sanadi zuwa ga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, afdalu siyami ba'da shahri Ramadan shahrullahi al-muharram. Azumin da ya fi falala na taɗawu'i in ka cire na Ramadana wanda shi farilla ne, to shine azumin da aka yi a cikin watan al-Muharram. Wa afdalus salati ba'da al-farida, kamar yadda sallar da tafi kowace sallah falala in ka cire ta farilla, qiyamul layli, ita ce sallar da aka yi ta cikin dare. Al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali, Allah ya ji kansa da rama, yake faɗa cikin littafin Lataiful Ma'arif, ya ce wannan hadisi yayi bayani filla filla ƙarara dangane da cewa mafificin azumin taɗawu'i bayan Ramadana wanda shi farilla ne shine azumin da aka yi shi a cikin watan Almuharram, watan da muke ciki yanzu. Sai ce to amma zai iya yiwuwa abin da ake nufi da mafi falalar azumin taɗawu'i ana nufin wanda aka yi wata cikakke ana yi. In dai wata kake so ka azumta cikakke da niyyar taɗawu'i, wanda in an ce cikakke ana nufin mafi yawa, domin baya daga cikin sunna azumtar wani wata cikakke in ba watan Ramadana ba. To amma manzon Allah yakan azumci waɗansu watannin mafi yawan kwanakin cikinsu, wanda a ƙa'ida ta Larabawa suka ce mafi yawan abu ana iya ce da shi duka. Annabi yakan azumci kwana 20 na wani watan, 25 na wani watan, kamar watan Sha'aban. To irin waɗannan watanni da ake yawan azumi a cikinsu, azumin da ya fi falala ta wannan fuskar shine azumin da aka azumci wannan wata na Almuharram. Idan kana so ka azumci kwana 10 ko kwana 15 ko kwana 20 ko 25 a wani wata ba Ramadana ba, to wanda ya fi falala kai masa haka shine watan Almuharram. Amma hakan baya hana a samu wasu kwanaki tsince-tsince a cikin wasu watanni wanda su kuma sun fi na Almuharram daraja, kamar kwana 10 na farkon watan Zulhijja. Wannan kan goman farko na Zulhijja sun fi Almuharram duka. Kamar kwanan 6 na watan Shawwal, azumin sittatu ayyamin min Shawwal, to wannan shi kuma ya fi azumin nafila na cikin Almuharram duka. Da ire-iren waɗannan kwanaki da shari'ar musulunci ta nassanta falalarsu. To wannan yana daga cikin ƙoƙari da himma da baiwar da Allah ya wa wannan al'umma da zaratan malamai, ta yadda idan maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama suka taso, waɗanda gama garin mutum zai iya musu kallon kamar sun ci karo, to su kuma waɗannan zakakuran malamai wanda Allah ya haska musu ƙwaƙwalansu da ilimi, ya cika musu zukatansu da imani da san Allah da san ma'aiki, su suke zuwa suke tantance mana yadda za mu fahimci abin da Annabi yake nufi kuma mu gane manufar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To da haka kada wani ya ɗauka cewa wannan hadisi na cewa mafificin azumin tatawu'i shine na Almuharram ya ci karo da maganar sittu Shawwal, ko ya ci karo da maganar goman farko na Zulhajji, ko ya ci karo da maganar yawan azumin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi a watan Sha'ban. Duk babu cin karo. To da haka Ibn Rajab yake cewa walakin yuqalu, sai dai duk da haka wani zai iya cewa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana yasumu Sha'bana wa lam yunqal annahu kana yasumu al-Muharram. To ai kuma Annabi an ce yana azumin Sha'ban, Amma ba a rawaito cewa yana azumin Almuharram ba. Daka kamar wannan zai nuna Sha'aban kenan ya fi Almuharram. Ibn Rajab ya ce innama kana yasumu Ashura. Abin da ya tabbata kawai a cikin watan Muharram ta fuskar riwaya shine shi annabi a kankin kansa ranar 10 ga wata yake azumta, wacce ita ce ranar Ashura. To sannan kuma yayi azama da niyyar zai azumci 9 ga wata, amma bai azumta ba, domin ya ce idan Allah ya kai ni shekara mai zuwa to zan yi azumin 9 ga watan Almuharram kuma in azumci 10. To wannan ya nuna ita kanta taran ma kenan annabi bai taɓa azumtar ta ba, amma dai yayi niyyar zai yi. To shine Ibn Rajab ya ce game da wannan tambaya da wani ka iya yi, na ga amsoshi da yawa da mutane suka bayar. Ya ce to amma duka amsoshin suna da rauni ta fuskar dalili. Sai ya ce amma ni ga amsar da zan bayar. Ya ce mu sani taɗawu'i na azumi iri biyu ne, akwai at-tatawwu'ul mutlaq, akwai kuma at-tatawwu'ul muqayyad. Ma'ana akwai taɗawu'i sake ba ƙaidi, ka je kai yadda ka ga dama. Abinda ake nufi da yadda ka ga dama, ba a iyakance maka rana ba. Yau ne ka ga baka da wani aiki, za ka zauna a gida, kawai sai kai niyyar azumin ka kai kayanka. Wannan taɗawu'i ne mutlaqi. Direba ne mai yawan tafiye-tafiye, sai ya sanya wa kansa duk ranar da ba zai yi tafiya ba yana gida zai yi azumi. A'a, ɗan kasuwa ne, duk ranar da ba zai fita ba yana azumi. A'a, yau ne kaga garin an tashi da yanayin babu rana, ba za a sha wuya ba, sai ka ce bari in yi azumi. A'a, kai wayar gari ma kai a gidanka ka ce a kawo abin karin kumallo, aka ce babu, sai ka ce na wuce da azumi. Manzo Allah yana wannan. Aisha ta ce sau da dama annabi da safe zai ce ku kawo min abinci, sai mu ce ba a kwana da ƙwayar hatsi ba a gidan, sai ya ce to ni na wuce da azumi. Wannan taɗawu'i mutlaqi kenan. Shari'a bata ƙayyade maka lokacinsa ba, ta baka damar a hannunka. To irin wannan tatawu'i yana da bambanci da kuma wanda shari'a ta ƙayyade, kamar kwana 6 na Shawwal. Kaga wannan an faɗa maka adadin, idan kai 3 ba su yi ba, in kai 5 ba su yi ba, in kai 7 ka ɓata, shidan nan ake buƙata. Kamar 13, 14, 15 na kowane wata, ayyamul bid, kamar tasu'a da Ashura, kamar ranar Arfa. To wannan at-tadawwu al-muqayyad, tadawu'i ƙayyadadde kenan. Baka da damar ka mai da azumin ayyamul bid na kwana 13 da 14 da 15 su dawo farko, ka yi su 1, 2, 3, ko ka kai su ƙarshe 27, 28, 30. Baka da damar wannan, an riga an ƙayyade inda za ka yi su, dole a nan za ka tsaya. To haka nan kamar salloli ne, akwai sallolin da ake kira da annawafilul mutlaqa, akwai annawafilul muqayyada, nafiloli saki ba ƙaidi. Kana da damar duk lokacin da ba a haramta yin sallan nafila ba, kuma kai alwala, kana da nishaɗin kai nafila, kai nafilfila ka iya yadda kake so, sawa'an da daddare ne ko da rana ne. Amma idan nafilfili ne wanda shari'a ta yi musu ƙa'ida, to ba a zartawa, kamar raka'atul fajiri, kamar sunanun rawatib, raka'a 4 kafin azahar, 4 bayan azahar, 2 bayan magriba, 2 bayan isha. To ire-iren waɗannan su ne annawafilul muqayyada. Irin yadda sallolin nafila na sallah suke da muƙayyadai suke da mutlaqai, haka azumi ma. Mu lura da kyau, sallolin farilla an biyo bayan su da waɗansu nafilfili. To haka azumin Ramadana na farilla an biyo bayansa da wasu azumummuka na nafilfili. To waɗannan su ne muƙayyadai ɗin. Amma wanda shari'a bata iyakance ba, to wannan mutum yana da damar yayi duk wanda yake so daga ciki a lokacin da ya zaɓa. To da haka malamai suka ce idan nafila ce mutlaka sake ba ƙaidi, to yinta a cikin watan Almuharram ya fi falala. Shine abin da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam take nufi. Amma idan nafila ce muƙayyada ta azumi, to wannan a inda shari'a ta ajiye su suna nan a bigiransu, babu sauyi. To kaga da wannan ma zaka fahimci babu cin karo tsakanin annabi yana azumtar watan Sha'aban, amma ba a samu ya azumci Almuharram ba, amma ya ce mana ya fi falala. Yana nufin ya fi falala a babin at-tadawwu'ul mutlaq. Amma wancan kuma na Sha'aban ya fi falala yawansa a babin at-tadawwu'u al-muqayyad. Idan tadawwu'i ne na kankin kanka na ganin dama zaka yi, to Almuharram ya fi falala.
Amma idan wanda shari'a ta iyakance maka ne, to sai a inda ta zaunar da kai sai ka tsaya, waya kifa inda amrihi wa nahaihi. Yayin uwa masu albarka, rana 10 ga watan Almuharram ita ce ranar Ashura. Ranar Ashura tana daga cikin kwanaki wanda Allah ya aje abin tarihi a cikinsu, wanda Ubangiji a cikin Ƙur'ani ya ce wa zakkirhum bi ayyamillah, ku rinka tuna musu kwanakin Allah. Ana nufin kwanakin da Allah ya yi wani abu na bajintarsa, ya aje wata aya daga cikin ayoyinsa, ko dai ta hanyar taimakon bayinsa muminai a ciki, irin ranar Badar, ranar da Allah ya ce wa yawma idhin yawmal furqani yawmal taqal jam'an, kamar ranar da aka gwabza yaƙi tsakanin Farisawa da Rumawa. Ubangiji ya ce yawma idhin yafrahu almu'minuna bi nasrillah yansuru man yasha. Da kuma ranar da Allah ya halakar da Fir'auna ya taimaki Annabi Musa. Allah Maɗaukakin sarki ya yawaita ambaton wannan rana a cikin Alƙur'ani. To wannan rana a tarihi ita ce ranar Ashura. A ranar Ashura ce Allah ya tseratar da Annabi Musa da mutanensa, ya dilmiyar da Fir'auna da ‘'yan kanzaginsa. Wa iz najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Wannan yasa da yawan al'ummomi kafin al'ummar musulmi sun kasance suna azumtar wannan rana. Waɗansu suna yi ne don dogaro da addininsu, waɗansu kuma sun kwaikwaya ne daga wasu. Kamar Yahudawa da Nasara suna azumtar Ashura 10 ga watan Almuharram. Hujjarsu shine taya Annabi Musa murna na wannan ranar, domin Annabi Musa da kansa bayan abin da ya faru ya faru, duk wannan ranar in ta kewayo masa a shekara sai ya yi azumi. To daga nan ne Yahudawa suka gado, daga nan ne suka kwaikwayo. Sunna ce daga cikin sunnonin Annabi Musa azumtar ranar 10 ga watan Almuharram. Mutanen Makka wanda su maguzawa ne, ba addinin da ya sauka daga sama suke bi ba, ba wani annabi da suke bi, amma sun kasance suna azumtar Ashura duk da haka. Saboda me? Saboda zamantakewarsu da Yahudawa sun kwaikwaya daga wajensu. Shine na Aisha take ba da labari tace kana Ashura yawmun tasumuhul quraishu fil jahiliya. Ashura rana ce da Quraishawa tun a lokacin jahiliya suna azumtarta. To sannan a wani hadisi lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina sai ya tarar Yahudawa suna azumin Ashura. Sai ya tambaye su, me yasa kuke azumin Ashura? Suka ce rana ce mai ɗimbin tarihi a wajenmu. Ita ce ranar da Allah ya tseratar da Annabi Musa daga sharrin Fir'auna, da haka ranar ne iyayenmu suka samu ‘yanci daga gurguzun baƙin mulki na Fir'auna. Kuma wannan rana ita ce ranar da Allah ya dilmiyar da Fir'auna a cikin ruwa. To tun daga nan ne Annabi Musa yake azumtar wannan rana duk idan ta kewayo a shekara. Sai manzo Allah ya ce nahnu ahaqqu bi Musa minkum, mu muka fi cancanta da mi koyi da Annabi Musa sama da ku. To daga nan ne manzo Allah ya kasance yana azumtar ranar Ashura. Kamar yadda hadisai suka tabbatar, azumin Ashura ya riga azumin Ramadana zama wajibi akan musulmi. Kafin a saukar da Ramadana shi ake yi. Ya kasance duk ranar 10 ga wata idan ta kewayo, manzo Allah yakan sa a yi shela a gari a Madina, ya ce duk wanda bai riƙe lissafi ba to ya sani yau ne 10 ga wata. Idan baka ci komai ba ka kame bakinka ka zarce da azumi, kai in ma ka ci komai ɗin ka tsaya a haka a ci gaba a ƙarasa. To wannan shine abin da ya faru a tarihin musulunci. To ana nan ana nan sai labari ya sake dawo wa Annabi. Abdullahi dan Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya azumci Ashura. To sai masahabbai suka kyara masa, suka ce to ai idan ka tsaya a 10 ga wata kadai mun yi daidai da Yahudawa, su ma suna yi, mun yi daidai da Nasara, su ma suna yi. Wanda shi kuma addinin musulunci daga cikin ka'idojinsa na farko shine saba wa Yahudu da Nasara. Qur'ani cike yake da ayoyin da suke cewa mu saba musu. Wala takunu kallazina tafarraqu واختلفوا min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum azabun azim. Kar ku zamo kamar waɗanda suka rarraba suka karkasu bayan hujjoji da dalilai sun zo musu. Irin waɗannan azaba mai raɗaɗi tana nan tana jiransu. Ana nufin Yahudu da Nasara. Ubangiji ya ce wala takunu minal mushrikina minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladayhim farihun innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay.
Innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, da ire-iren haka. To da haka sahabbai sun kwaikwayi wannan ka'ida daga annabi, sun santa, sun fahimce ta, ka'idar saba wa Yahudi da Nasara. Shi yasa za mu ga hatta a shiga da kamanni, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ku yi aski ku rinka datsa gashin baki, gemu kuma ku rinka barin sa yayi yawa. Sai ce ku saba wa Yahudi da Nasara, saboda Yahudawa ba sa aje gashin baki, duka cire shi suke yi, su sa reza ko aska su aske daga tushe, amma sai su bar gemu him. Nasara su kuma ba sa barin gemu, sai su cire gemu duka, sai su bar gashin baki. To shine manzo Allah ya ce ku gemun kar ku cire, gashin bakin ma kar ku cire, ku rage, ku saba musu. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana, ku rinka yin sallah da takalman ku in kun samu dama dan ku saba wa Yahudu da Nasara. Sallu fi ni'alikum khalaful Yahuda wan nasara fa innahum la yusalluna fi ni'alihim. Ku yi sallah da takalman ku in kun samu dama, ku saba wa Yahudu da Nasara, su ba sa yi. Ma'ana an ce su yi suka ki, da haka ku rinka yi. To haka akwai abubuwa da yawa da manzo Allah ya koyar da mu, ya ce Yahudu suna kaza suna kaza, ku kar ku yi, Nasara suna kaza ku suna kaza, ku kar ku yi, ku rinka saba musu. To da haka bisa ga wannan ne yasa sahabbai sai suka tambayi annabi suka ce to ai Yahudawa suna azumin Ashura, dan haka ya kuma mu za mu yi tunda ka koya mana saba musu? Sai ya ce to in shekara ta kewayo mu za mu rinka yin 9 kuma mu yi 10, tunda su iya 10 kaɗai suke yi. To da haka dai da waɗannan hadisai ya nuna cewa lallai azumin Ashura yana da falala ƙwarai da gaske. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa ya ce man sama Ashura'a gufira lahu sana, duk wanda ya azumci ranar Ashura za a kankare masa zunubin shekarar da ta shuɗe. Ana nufin ƙananan zunubai wanda ke tsakaninsa da Allah, domin su manyan Allah ya faɗi sharaɗin kankare su sai an nisanci me ƙanana. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. In kuka nisanci ƙanana manya to za mu kankare muku ƙanana. To da ka kaga shi babban zunubi sharaɗin Allah ya yafe maka shi sai ka tuba, sai ka yi nadama, sai ka yi niyyar ba za ka sake ba. Amma shi ƙaramin zunubi to nisantar babban ma tana ja a yafe shi. To sannan kuma ga sauran ayyuka da manzo Allah ya ta faɗa, aiki kaza yana kankare zunubi, aiki kaza yana kankare zunubi, ana nufin ƙanana. Daga ciki manzo Allah ya ce as-salawatul khams, salloli biyar, azhar, la'asar, magriba, isha, wa ramadanu ila Ramadan, azumin watan Ramadana na bara da wanda zai zo shekara mai zuwa ga mai rai, wal jumu'atu ila al jumu'a, sallar juma'a ta satin da ta wuce da wannan da muke ciki da wacce za ta zo ma nan gaba. Manzo Allah ce mukaffiratun lima bainahunna, dukkaninsu suna kankara ƙananan zunuban da ke tsakaninsu. Idan mutum yayi sallar juma'a satin da ya wuce a jam'i da ka'idojinta da dokokinta, wannan satin ma yayi, to duk ƙananan zunuban da ya a tsakani Allah sai ya ce a yafe masa, a shafe masa. In kai azahar zuwa la'asar ka cika ka'idoji da sharuɗa, duk abin da kai a tsaka-tsaki sai Allah ya ce a yafe. In kai azumin Ramadana na bara, Allah ya tsawaita rayuwarka bana ma ta kewayo kai, duk ƙananan zunuban da ke tsakani sai Allah ya ce a yafe. Amma da sharaɗi sai ce izajtuni batil kaba'ir, in fa ka nisanci manya-manyan zunubai. Duk mutumin da yake aikata babban zunubi to ya sani ba zai ci gajiyar a kankare masa ƙarami ba. Ko ya yi wani aiki na falala wanda ana kankare ƙaramin dan shi, sai ya haɗa da sharaɗin nisantar babba. To sannan banda abin da ya shafi tsakaninka da mutane ‘yan uwanka, wannan Allah baya shiga. Ka zagi wani sai ka je ka nemi yafiyarsa, ka ci kuɗin wani sai ka je ka mayar masa, ka yi wani ƙazafi ko sharri sai ka nemi yafiyarsa. To wannan a tsakaninmu dole ne mu nemi yafiyar juna, amma Allah subhanahu wata'ala baya shiga wannan. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya mana waɗannan abubuwa ne dan falala, domin mu tara ladaddaki, domin mu samu abin da za mu tsira da shi a gobe kiyama. A wani hadisin manzo Allah ya ce inni ahtasibu ala Allah ay yukaffira as-sanata allati qabla, ina sa ran Allah madaukakin sarki zai kankare zunubi ga dukkan wanda ya azumci ranar Ashura na shekarar da ta shuɗe. To da haka ya ƴan uwa masu albarka, mu yi ƙoƙari mu ribaci wannan rana wanda a lissafi ita ce gobe. Ga wanda ya samu damar yana azumi a yau 9 ga wata, gobe ma sai ya ɗora 10 ga wata. Da haka yayi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi alwashin zai yi, wanda wannan yana nuna cewa a yi, dan haka yin koyi ne da annabi, sannan kuma yayi wanda annabin ma da kansa yayi. Duk wani abu da ba wannan ba, A waɗannan rana to ba addini ba ne ba. Sa baƙaƙen kaya ba addini ba ne ba. Ba a taɓa rawaitowa cewa manzo Allah ya sa baƙaƙen kaya a wannan watan ba. Yawo ana kewaye gari da zanga-zanga ba addini ba ne ba. Manzo Allah bai taɓa wannan ba. Iyalan gidansa ba su taɓa wannan ba. Ballantana kuka na kere da yaga tufafi da zubar da jini, duk wannan ba addinin musulunci ba, maguzanci ne. Manzo Allah ya ce abubuwa guda biyu suna daga cikin maguzancin da mutane ba su bari ba. Daga ciki sai ce kukan kere, kuka irin na wiwi idan musiba ta samu mutum. Manzo Allah ya ce wannan jahiliya ce, wannan maguzanci ne, babu shi a musulunci. To haka nan kuma ya ga tufafi don wata musiba ta same ka ko don wani abun farin ciki, duk musulunci bai zo da wannan ba. Asali an samo su ne daga wasu maguzawa, waɗansu suka ɗauko su suka shigo da su musulunci da jin cewa wai wani abun bakin ciki ya same su. Allah ya gaya mana in abun bakin ciki ya samu muminai ga abin da suke yi. Wallazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Muminan ƙwarai in musiba ta same su kawai istirja'i suke, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kadai shine abin da Allah yake buƙata, kuma shine kadai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi. To da haka ya ƴan uwa mu kiyaye wannan. To haka nan kuma murna da wasu suke yi, suke ce ranar cika ciki, kila ayi kwalliya, a sa kwalli, ayi kaza ayi kaza, shi ma wannan maguzanci ne. Waɗanda suke wancan koke-koken da yage-yagen jiki, su hujjarsu shine wai a ranan ne a tarihi aka kashe Sayyidina Hussein, da haka suna makoki ne na Sayyidina Hussein. To sai aka samu waɗansu su kuma dan su ba su haushi, su kuma sai suka mai da ranar ranar murna da farin ciki, a ci abinci, a kwalliya, a sa kwalli. To wannan dukkaninsu ba addini ba ne ba. Murna a wannan ranar shari'a bata zo da shi ba, baƙin ciki a wannan ranar shari'a bata zo da shi ba. Abin da shari'ar musulunci ta zo da shi shine a yi azumi. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Ubangiji ya ce saboda haka muka sanya ku al'umma tsaka-tsaki, bainal ifradi wat tafrid, ba kwa wuce gona da iri kuma ba kwa ja da baya da baya. To da ka mu zamo cikin wannan sifa da Allah subhanahu wata'ala ya sifanta mu da ita, na tsayawa akan abin da Allah subhanahu wata'ala ya tsayar da mu akan sa. Ya Allah ka kyautata ƙarshen mu, ya Allah madaukakin sarki ka biya mana bukatunmu na alkhairi, ka yaye mana dukkanin damuwoyinmu, Allah ka tsarkake mana zukatanmu, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya a ƙasashenmu. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Yayin uwa masu albarka, watanni masu alfarma suna da daraja. Yana daga cikin hikimar da yasa Allah yake kewayo mana da su don mu ci gajiyarsu ta hanyar ayyukan ibada. Akwai da yawa daga cikin mu sun ci burin su riski irin waɗannan lokuta, amma Allah bai ga dama ba. To kai ma da ni ma da mu ma watan wata rana za a yi wannan shekarar da babu mu a duniya. To mu yi ƙoƙari mu yi amfani da damar mu kafin damar ta kubuce mana. Yanzu duk wanda yake cikin kabari da zaka tashe shi ka dawo da shi kai masa tambaya me ka fi so, wallahi waɗannan kwanakin da ake faɗa masu falala ya je ya gansu, zai so ya dawo ya more su, amma ina, damar ta riga ta wuce. To da haka mu yi ƙoƙari mu da muke da sauran rai mu yi amfani da damammakin da Allah subhanahu wataala yake ba mu ire-iren waɗannan. To sannan yana daga cikin riba da moriya da zaka ci na waɗannan lokuta nisantar ayyukan sharri a cikinsu. Domin duk wani lokaci da Allah ya keɓance ya ce akwai lada a cikinsa, to ka sani kuma saɓa wa Allah a irin wannan lokuta kuma zunubinsu na musamman ne. Da haka mu kiyaye alfarmar waɗannan kwanaki, mu kiyaye alfarmar waɗannan lokuta. Malamai suka ce yana daga cikin abin da mai imani yake amfana da shi na kewayowar shekara, yi wa kansa da kansa hisabi. Shekarar da ta wuce yaya kake ta fuskar imani, ta fuskar ayyuka na gari? Shekarar da ta wuce kana azumin Litinin da Alhamis? A'a, to wannan shekarar fa za ka yi ko ba za ka yi ba? Shekarar da ta wuce kana da wata ibada da kake tsakaninka da Allah ɓoyayya ba wanda ya sani? Sallah ce cikin dare, ɗaukan nauyin wasu marayu ne da ba wanda ya sani, kila su kansu ma ba su san kai kake musu ba. Ba ka yi har wannan shekarar ta kewaye kuma ba za ka yi ba? To wannan yana daga cikin abin da mutanen ƙwarai suke ribatar irin waɗannan lokuta. A shekarar da ta wuce kana aikata abu kaza da kaza na laifi, to dama ce Allah ya ara maka yanzu ka tuba. Ka sani dan ka ga ƙarshen waccan shekarar ba dole ba ne wannan zaka ga ƙarshen ta. Ta yi a wannan shekarar zaka bar duniya. Da haka kwanakinka suna tafiya kana daɗa kusantar Allah, ya kamata alaƙa ta rinƙa kyautatuwa. Ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Qutila al insanu ma akfara Min ayyi shay'in khalaqa, min nutfatin khalaqahu faqaddara, thumma sabila yassara, thumma amatahu fa aqbara. Ubangiji ya ce inna iddata shuhuri inda Allah, ku sani watannin shekara a wajen Allah 12 shahara, wata 12 ne. Sai Allah ya ce minha arba'atun hurum, daga ciki akwai huɗu masu alfarma. Al-muharram yana ciki. Zalika ad-dinul qayyim, kula da alfarmar waɗannan watanni shine addini na gaskiya. Sai Allah ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum, ahir kada ku yi wargi da sakaci na zaluntar kawukan ku a irin waɗannan lokuta. Zalunci ta hanyar ƙin yin aikin alherin da Allah ya baka damar ka yi shi, zalunci ta hanyar aikata wani sharri wanda ka san sharrin ne amma kuma saboda taurin kai da kunnen kashi kake aikata shi, kuma musamman a irin waɗannan lokuta. Allah Maɗaukakin sarki ka raya mu da rayuwa mai albarka, ka ba mu damar yin ayyukan alkhairi a iya lokutan da ka ƙayyade mana, kuma Ubangiji idan mun yi ka karɓa mana. Kafin in sauka da kan wannan mumbari mai albarka, sai na yi ta'aziyya na abin da ya same mu na rashi na uba, dattijan arziki a wannan nahiya ta mu ta Afirka, musamman a arewacin Najeriya, musamman a Kano. Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, uba, dattijo, jagora wanda Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa a waɗannan kwanaki. Muna fatan Allah da sunayensa tsarkaka da sifofinsa maɗaukaka Allah ya bashi jannatul firdausi. Allah Maɗaukakin sarki ya cika masa burinsa na samun aljanna maɗaukakiya. Mun yi magana da shi ba ɗaya ba ba biyu ba, duk lokacin da muka yi magana abin da yake cewa, malam ni dai burina Allah ya bani jannatul firdausi, ni dai burina Allah ya bani jannatul firdausi. To Allah Maɗaukakin sarki muna roƙonka da alfarmarka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, Allah ka cika masa burinsa. Allah ka haɗa mu da su baki ɗaya da dukkanin musulmi ma annabiyina was siddiqina wa shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Lalle ga dukkan mai hankali da tunani ya san cewa wannan nahiya ta mu ta yi rashi, ta yi asara. Wallahi abubuwan da waɗannan mutane suke tare mana da tarewar Ubangiji, suke warware mana na matsalolinmu da ba mu sani ba, Allah kaɗai shi ya sani. Sai wanda yake zama tare da su suke ɗan kyara masa waɗansu abubuwa na matsalolin ƙasa da matsalolin al'umma, kuma musamman suke neman shawara. Allah Maɗaukakin sarki ka ji kansa, Allah ka shirya masa zuri'arsa, Allah ka haɗa masa kan ‘ya'yansa, Allah ka albarkaci bayansa. Yadda Allah kai masa albarka cikin ‘ya'yan Alasan, Allah cikin ‘ya'yansa shi ma kai musu albarka. Allah Maɗaukakin sarki ka ji kan dukkanin mamatanmu musulmai, Allah ka ba mu damuna mai albarka. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وقوموا إلى صلاتكم.